Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
To fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma masu saurare, yanzu muke samun wasu zafafan rahotannin cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga ne a jiya da daddare a jihar nan ta Kebbi sun shigo cikin dare sun yi mummunan ɓarna tare da kwashe 'ya'ya mata da kuma dai kwashe maza, yayin da kuma dai masu saurare aka bayyana cewa wato dai a cikin abin da suka aikata, wato dai sun faɗa da sace sarkin nan na wato dai jihar nan ta Kebbi. Masu saurare, su ku gyara zama domin jin wannan labaran nan har ƙarshe, ku ji wato dai kalar yadda aka fafata da wannan 'yan ta'adda. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin mu nan gwandana na rahotannin namu, za mu so idan kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko da shi kuma barka da kuma subscribing da kuma nan mana alamar ƙarar sanarwa ba kamar haka. To ga dai ci gaban rahoton nan. Wasu rahotanni jiya sun bayyana cewa wato dai wasu daga cikin 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar shigowa jihar nan ta birnin Kebbi, yayin da suka sace mata tare kuma da cin zarafinsu da kuma dai haɗawa da kwashe wato dai ƙananan yara da kuma dai wato dai kwashe mazaje a cikin masu saurare har da wato dai basarake a jihar ta Kebbi. Masu saurare, wannan rahotanni mun samo su ne daga BBC yayin da wato dai suka wallafa a sashen nasu na sada zumunta. Masu saurare, yanzu kuma dai fa al'amarin har yanzu fa ba fa kowa ne ya san da wannan labari kan cewa an sace wannan sarkin nan na wato dai jihar nan ta Kebbi ba. Tabbas masu saurare, wannan fa wani kalar baƙon wato dai fa al'amari ne ya shigo game da wannan 'yan bindiga yadda suke aikata wannan abubuwa haka, sai ka ce masu saurare wato dai ba bai ka ce ba za su mutu ba. Tabbas masu saurare, har yanzu fa 'yan ta'addan ƙasar tamu ta Najeriya suna nan suna wato dai fa ci gaba da cin karensu ba babbaka iya sa ransu. Tabbas masu saurare, wasu sun ce tabbas laifin shugabanni ne, wasu kuma sun ce tabbas laifin wato dai fa daga wato dai sojojin ƙasar tamu ta Najeriya ne. Masu saurare, amma ba ku manta ba, sojojin ƙasar mu ta Najeriya sun bayyana cewa tabbas fa daga sama ne ba a ba su oda, domin tabbas inda ce za a ba su oda da tabbas masu saurare sun ce tabbas fa a cikin sati ɗaya rak tabbas sai sun kawo ƙarshen duk wani wato dai ɗan ta'addan ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, in ba ku manta ba, a cikin wato dai fa labarukan namu da muka muku a baya, mun wuce muku tabbas fa shi ɗan musulunci Murtala Sule na Sokoto ya fito fili ya wato dai fa tona wa 'yan ta'adda asiri da kuma dai tona wa wanda suke siya musu makamai asiri. To masu saurare, tabbas fa wannan kamata ya face a halin yanzu an riga da an kawo ƙarshen wannan al'amari. Amma masu tabbas fa bayan asiri ya tona kan cewa akwai wato dai masu akwai ma wato dai faɗin bakin wasu daga cikin 'yan siyasa da kuma dai fa wato dai masu unguwanni da masu gari a cikin jihohin na Zamfara da Katsina da Sokoto da kuma dai kada suke bi a cikin wannan al'amari take faruwa. Tabbas masu saurare, ko dai wannan abu sai dai a ce Allah mana maganarsa. Da tabbas masu saurare, tabbas abin ma fa ya riga ya zama ɗaurin ɓoye. Masu saurare, duka ba daga nan muka kawo ƙarshen labaran namu na dare, sai mu tara cikin labaran namu na jamu lafiya sama cikin da imani, amin summa amin, Allah sa mu dace, amin summa amin.